Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Alhassan ICT Online. A yau dai boom, Pi ta fashe. Yau dai zan yi magana ne akan Pi Network da abubuwan da ya ɗan laƙanci Pi Network. Kamar yadda kuka sani dai, Pi Network ta fashe kamar yadda muke tsammani. Disamba, Disamba, Disamba ta yi. Masu tsokanan yan Pi, kun ji kunya. Pi ta fashe, gashi nan Disamban ya yi. Ina so a ku lura da wani abu guda ɗaya. Pi Network, ta inda za ka tabbatar da ingancin Pi Network, duk alƙawuran da hukumar Pi ta ɗauka suna cikawa. An ce za a yi kaza, an yi. An ce za a yi kaza, an yi. Za a yi launching a Disamba, gashi an yi launching a Disamba. It depends on yadda mutane suka fahimci mene launching. Wasu sun fahimci launching a matsayin a lokacin ne za ka samu kuɗi, kuɗaɗe ya shiga hannun jama'a. No, ba haka ba ne. Yanzu haka launching a riga an yi launching na Pi, an yi launching na phase na farko, that's launching na matakin farko. Muna jira kuma in Allah yadda za a yi launching na mataki na biyu, a zo a yi launching na mataki na uku na Pi, a inda za mu mori Pi. Pi abu ne da sai mai haƙuri zai mora, ba wai abu ne da ake gaggawa a ciki ba. Ina so don Allah kowa ya ci gaba da mining. Wannan shawara ce, kowa ya ci gaba da mining, duk da dai matakin mining din yana raguwa bisa ga tsare-tsaren da hukumar Pi ta riga ta gindaya da sharuɗa da ta gindaya tun farko, amma a ci gaba da mining. In Allah da Pi za mu more shi, amma a ci gaba da yin haƙuri. Mai gaggawa Pi ba nashi ba ne. Na gode sosai. Da Allah danna mana subscribe a wannan tasha ta Alhassan ICT Online, saboda zan ci gaba da kawo mana bidiyoyi masu kyau irin waɗannan insha Allah. Thank you so much.